أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. السلام عليكم يا uwa musulmi. Barkanmu da yammaci na ranar Asabar a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatu a littafi da muke gabatarwa. Littafi mai taken Aqidatu Tauhid wa bayan ma yudadduha aw yanqusuha min ash-shirk al-akbar wal asghar wat ta'til wal bid'a wa ghairi zalik, na babban malami ash-shaykh al-allama Ustaz Dr. Salih bin Fawzan al-Fawzan. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ƙara masa lafiya. A satin da ya gabata, cikin ikon Allah, mun yi karatu a cikin wannan littafi wanda ya kai mu zuwa ga ƙarshe na al-fasl salis. Mun yi bayani akan subulut tawaqqi fi hadha al-inhiraf tatalakhas fi ma yali, abubuwan da suke da wato ainihin ya kamata a hau domin kaucewa barna da juyewa irin na aƙida ko tauhidi. Kaga mutum yana tafiya a matsayinsa na malami, ya zo ya zamo kuma kamar salil himari ya hamilu asfara. To yaushe da ka zamo a matsayinka na malami ko ɗalibi na Ahlus sunna, ya za ka kauce ma wannan khuza'balat ɗin irin na malaman capacity yadda suke bazawa a yau? To wannan shine abin da muka karanta a satin da ya gabata. Yau insha Allah ta'ala za mu yi karatu takaitacce ne, kazalika akwai raddi. A dole za mu yi raddi mai sauƙi ko mai zafi, saboda haka akwai raddi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Malam ya ce alfaslul awwal, fasali na farko, fi bayani ma'ana tauhidin rububiyya. Fasali ne dai magana akan ma'anan tauhidin rububiyya wa iqraril mushrikin bihi, da iqrarin da mushrikai suke yi akan tauhidin rububiyya. Wannan tauhidin rububiyya tauhidi ne wanda ba mu da saɓani tsakanin mushrikai da kuma musulmai. To malam zai yi bayani akai, kazalika kuma sai mu ji su mutanen da suke ɗauke da aƙida a wannan zamanin, wani irin a ina muka haɗu da su, a ina muka rabu da su akan tauhidin rububiyya. Tauhidin rububiyya namu mu musulmai Ahlus sunna, to ka ji shi gashi nan tabbatacce da ayan Qur'ani da kuma hadisan manzon Allah ingantattu. Malam ya ce at-tauhid bi ma'anahu al-am. Idan aka ce tauhidi da ma'anansa na bai ɗaya, in ka ji an ce tauhidi me ake nufi? Ana nufi huwa i'tiqadu tafarrudillahi ta'ala bi rububiyya. Shine ka kudirce a zuciyanka, kudiri da ake bukatan duk wani musulmi da musulma ya sanya a cikin zuciyansa na ɗayantaka da kaɗaitakan Allah subhanahu wata'ala a matsayinsa na wanda ake tsarkakewa wajen bauta, kuma wanda yake rainon mutane, ke halittansu, ke saukar musu da ruwa, ke juya al'amuransu na yau da gobe. Wannan shi ake nufi da suna tauhidin rububiyya.
Wa ikhlasul ibadati, da kuma tsarkake yin bauta wa Allah lahu shi ɗayansa a matsayinsa na Allah ɗayan ɗaya. Wannan shine tauhidi. Wa isbatu ma lahu, da tabbatar da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata wa kansa shi minal asma'i na sunaye, wasifati da sifofi. Allah ya ce yana ji, mun yadda yana ji. Yaya jin Allah yake babu ruwanmu. Innani ma'akuma asma'u wa ara, inna Allah sami'un basir. Allah na ji na gani, saboda haka mu mun yadda Allah na ji kuma Allah na gani. Allah yana da hannu, yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa inna ma yankusu, tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in. Wallahi mun yadda Allah na da hannu, ya hannun Allah yake babu ruwanmu, kuma ba mu takura kanmu sai mun san yadda yake ba. Hadisi ingantacce ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da Allah na da yatsa, saboda haka mun yadda Allah na da yatsa. Ya yatsan Allah yake babu ruwanmu. Akwai facce a ciki babu ruwanka. Ka yi tambaya da facce kuma kai dan bid'a ne, ka matsa gaba kuma zaka zamo kafiri. Haka abin yake. Wannan shine. Saboda haka tauhidi na asma'ullahi was sifat, sai ka tabbatar wa Allah madaukakin sarki duk sifofin nan, sai ka tabbatar. Saboda haka Allah na da asaq, ya ce yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Saboda haka mu mun yadda Allah na da kwabri. A yaya kwabrin Allah yake babu ruwanmu. Fata ne, a'a halitta ne, wannan ba ruwanmu. Allah na da kwabri, na da shi. Ina fata an fahimta. Wannan kenan. Allah na da fuska. Allah na da fuska. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali. Yaya fuskan Allah yake babu ruwanmu. Mu yi tambaya akan wannan kuma ba fagen mu ba ne. Yaya abin yake? A'a da fuska, a'a da ido da hanci, wannan babu ruwanka. Allah na da fuska, na da fuska. Ina fata an fahimta. Wannan shine aqidan Ahlus sunna. In ka rasa wannan kai ba Ahlus sunna ba ne. Wannan shine. Ina fata an fahimta. To baka zama cikakken Ahlus sunna sai ka tabbatar da dukkanin siffofin Allah nan, sai ka tabbatar da Allah na da shi. Laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah baya kama da kowa. Allah baya kama da kowa. Tabarakallazi biyadihi almulk. Allah madaukakin sarki mulkin sa ya ɗaukaka. Mulkin Allah ba irin na gwamnan garin ku ba ne. Mulkin Allah adalcinsa ba a kamanta shi da adalcin sarkin ƙauyen ku. Saboda haka ka gani ai akwai mulki. Sannan Allah madaukakin sarki kuma na da mulki. Ana mulki a duniya, Allah na da mulki, amma mulkin Allah baya kama da mulkin kowa. Shi Allah shi a matsayinsa ne mamallakin kowa. Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair. A hannun Allah duk wani alheri yake. Ina fatan an fahimta ai. Kuma yaya za ka yi ka gane Allah Maɗaukakin sarki yana da hannu? Shine shi ya faɗa wa kansa wannan yana da shi. To kai imani da wannan sai ka huta. In ka yarda da wannan ka zamo Ahlus sunna. Ahlus sunna maganar Imamu Malik ne, baya tambaya. In an ce Allah Maɗaukakin sarki ya tabbata akan al'arshi, wa kana arshihu alal ma, ka yadda yana kan al'arshi. A'a, shi yake kan al'arshin, al'arshin ne take ɗauke da shi, shi yake ɗauke da al'arshin, ya fi al'arshi girma, a al'arshi ta fi shi, ina ruwanka, waye aike ka? Yana kan al'arshi, yana kan al'arshi. Ar-rahmanu alal arshi stawa. Kwakwalwan mu na da limit, duk inda ka kai ka gane ya Allah yake ba za ka iya ganewa ba. Ina ba ta an gane. Shi yasa a nan gidan duniya muka ce duk wanda ya ce ya ga Allah ƙarya yake yi. Saboda la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Ba a iya ganin Allah a nan duniya. Duk imaninka baka isa ka ga Allah ba, duk tsafinka ba za ka ga Allah ba. In ka ce ka ga Allah nan gidan duniya, shedan ka gani. Yasa ba a ganin Allah malam, ba a ganin Allah, ba a ganin Allah. Amma idan ka je lahira fa, innakum satarawna rabbakum kal qamari lailatal badr laysa bainakum wa bainahu turjuman. Haka za ku ga Ubangiji fitowar rana, fitowar wata kai yadda ka san a daren 13 14. Babu magana malam dan maza kana kare mu, kana dan tare mu. Shi kuma ganin Allah ya fi shiga aljanna daɗi. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Wannan shine aqidan Ahlus sunna. Saboda haka mu duk abin da Allah madaukakin sarki ya ce yana da shi, wallahi mun yadda na da shi kuma ya tabbata da wannan, to magana ya kare. Mu ba ma bincike. Al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun was su'alu anhu bid'a. Shine cewa Allah ya daidaita akan al'arshi sananne ne, tambaya akan wannan bid'a ne.
Tambaya akan wani bid'a ne. Ba a tambaya akan yaya Allah ya daidaita akan al'arshi. Ba a tambaya akan wannan, ba ruwanka. Ka jira in ka je lahira, ran da muka je lahira mu za mu gani. Shi yasa mu Ahlus sunna ba ma takura kanmu. Allah ya ce yana da hannu, mu ta motsi. To yanzu idan ka ce Allah na da hannu, yanzu yana kama da mutum kenan, ina ruwanka? Bari idan ka je ka shiga aljanna zaka ga Allah, sai ka ga yadda hannun yake. Ina fata an fahimta. Amma anan babu ruwanka, ba ruwanka, bashi kawai. Allah na da hannu, Allah na da hannu, Allah na ji. An gane wannan? In ba ka da wannan ba, kai fa ba Ahlus sunna ba ne. Sai ka yarda da wannan, yana cikin aqaid na Ahlus sunna masu ƙarfin gaske. Allah ya sa mu dace. Shine ce minal asma'i, daga sunayen Allah, wasifat, da kuma siffofi na Allah madaukakin sarki. Fa huwa ala salasati anwa'in, fa huwa ala salasatu anwa'in, ya kasu kaso uku: tauhidur rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i was sifat. Wayannan su ne kashe-kashen tauhidi. To wayannan kashe-kashen zaka ji yan bid'a suna cewa wai su Allahn Ahlus sunna Allah ne irin na taslis, an rakasa shi gida uku, kamar yadda Kristoci suke cewa Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhu mai tsarki ko? Ka san ɗan bid'a bai da kunya fa malam. Wannan kason da kake kallo kaso ne ijtihadi. Ɗan bid'a ya yadda farillan alola an kasa su kuma ya yi imani da shi. Ya yadda mustahabban alola an kasa su, ya yi imani da shi. Ya yadda makruhat an kasa su, ya yi imani da shi. Me yasa ka ƙi yin imani da kason tauhidi? Wancan kason a fikihu yake, wannan kason kuma ina yake? A tauhidi da aqida yake. At-tatabu wal istiqra, bibiya da karatu da ishihadi na malamai shine yasa suka kasa wayannan kashe-kashen da kake kallo. A ce mene? Fara'idul wudu, sunanul wudu, mustahabbatul wudu, fada'ilul wudu, makruhatul wudu, mubtilatul wudu. Duk wannan menene? Kashe-kashe ne wanda aka kasa su a babin fikihu. Idan ka zo babin aqida da tauhidi kuma sai mene? Sai a ce maka me? Sai a ce maka akwai tauhidul rububiyya, akwai tauhidul uluhiyya. Wannan ba da su da kawai suka kasu ba, an kasa su ne ƙarƙashin ayan Alqur'ani mai girma. Tauhidul rububiyya, alhamdulillahi rabbil alamin, a matsayin sa na rabbu, mai rainon mutane, ubangiji kuma na talikai gaba ɗaya. Arrahmanir rahim, asma'ullahi was sifat. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tauhidul uluhiyya. Haka suke a kashe da nasi. Idan ka ki kai imani da wannan a matsayinka na dan bid'a, me yasa kai imani da fara'idul wudu da sunanul wudu? Afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd? Ijtihadi da ya tabbatar da wannan, ijtihadin shi ya tabbatar da wannan. Ina fata an fahimta ai. Wannan kenan. So saboda haka wannan kason kaso ne mai sauƙi a fili, ba mu da kaikayi a kansa. To malam sai ya ɗauki ɗaya, ɗauki ɗaya a ciki, sai ce wa kullu nau'in lahu ma'ana la budda min bayanihi. Kowane nau'i daga cikin wannan nau'in da ka gani yana ɗauke da ma'anansa wanda ya kamata a yi maka bayani a kansu. Li yatahaddada al-farqu bayna hadhihi al-anwa, domin mu yi bayani a fili kuma mu sanya katangan da zai sa ka gane akan bambanci da ke tsakaninsu. Bambanci tsakanin tauhidul uluhiyya, bambanci tsakanin tauhidul rububiyya, bambanci tsakanin tauhidul asma was sifat. Sai malam ya ce to bari ya fara da na farko. Fa tauhidur rububiyya, shi tauhidi na rububiyya shine me? Sai ce huwa ifradullahi ta'ala bi af'alihi, shine kadaita Allah madaukakin sarki wajen ayyukansa. Dukkanin abin da suke gudana a nan duniya ka kadaita Allah madaukakin sarki shi ke kawo dare a cikin wuni. Yukawwiru al-laila ala an-nahar wa yukawwiru an-nahar ala al-layl. Bi an yu'taqada, ta fuskan da ana so ka kudirce a cikin zuciyanka, annahu wahdahu al-khaliq, Allah shi ɗayan ɗaya, shi ɗaya yake a matsayinsa na mene? Na abin na wato ainihin mahalicci. Li jami'il makhluqat, akan dukkanin abin da ka gani a wannan duniya. Shi yasa Allah ya ce Allahu khaliqu kulli shay, Allah shine mahaliccin komi. Yalla da mota da kake kallo da jirgin sama duk Allah ne ya halicce su. Wa yakhluqu ma la wa 'ala Allahi qasdus sabil wa minha ja'ir. Allah madaukakin sarki ya ce wallahu khalaqakum wa ma Ta'malun. Allah shi ya halicci jirgin sama, shi ya halicci jirgin ƙasa, shi ya halicci wa? Ya halicci jirage da kuke gani suke yawo da motoci da kekuna duka. Saboda ba su halittu ala suda ba. Allah ne ba da tunanin aka halicce su, sai ya kintsa wa ɗan adam da yake iya tunani akan haka. Allah ya so sai ya kame ilimin, sai kasance ba za ku iya halitta ba, ko ku halitta sai su ki tashi, to sai kuma yaya? To saboda haka dukkanin su Allah madaukakin sarki ya yi su. Wannan shine tauhidi a wajen mu Ahlus sunna. To bari mu ji tauhidin a wajen ashabu shimal. Mu fara da Shi'a. Me fahimtar Shi'a akan tauhidin rububiyya? Shin yadda kake kallon tauhidin rububiyya kan Shi'a suke kallon sa? A'a, su ba suna da nasu tauhidin na daban, yadda suke ɗauka daban yake da yadda kai kake fahimta. To haka kuma ballantana kuma ka zo layin wani shedanu sufaye kenan. Eh. To bari mu tuntuɓa tauhidin rububiyya inda jama'ati Shi'a. ‘Yan Shi'a ya itiƙadunsu yake akan tauhidin rububiyya? Abun nufi, wake juya duniya, wake gudanar da al'amuran duniya, waye wanda yake ba da arziki a wajen ‘yan Shi'a? Idan ka duba wannan littafi mai suna Aqaid Shi'a al-Isnai Ashariya Su'al wa Jawab, ya kawo bayani mai kyau akan wannan, wanda ya ciro abubuwa daga cikin littattafan malaman sufaye, malaman Shi'a kai, kamar idan ka duba littafin Tafsirul Burhan da kuma littafin su da ake kiransa da suna Mu'jamu Ahadisul Imam Al-Mahdi da Mir'atul Anwar da Biharul Anwar da Usulul Kafi. Yace a fahimtan Shi'a, alladhi yatasarrafu fi dunya wal akhirah fi itiqadi shuyukh Shi'a, wanda yake juya duniya da lahira yake ba da arziki a aqidan yan Shi'a, imamuhum shine jagoransu. Shine wane? Jagoransu. Da wannan dalilin ya saka iftara al-Kulaini. Kulaini ya kirkiri wani ƙarya ala Abi Abdullah rahimahullah wa hasha, yayi wannan ƙaryan ne mawane wa Ali ibn Abi Talib. Yana cewa wai Ali ibn Abi Talib a ƙaryan da yayi, ya ce amma alimta anna ad-dunya wal akhirah lil Imam, shin baka san cewa wai duniya da lahira wanda yake juya ta shine jagora imami ba? Yad'uha haisu yasha, shi ke sanya ta a yadda ya so, wa yadfa'uha ila man yasha, ya tunkuɗa barna ga wanda ya so. Wannan shine aqidar su. Saboda haka yayin da kaga dan Shi'a ya fito maka da wata aqida wanda ba wannan ba, mecece ita? Menene? Taqiya ce. Taqiya ce. Amma aqidarsa cewa duk abin da ka gana gudana a wannan duniyan, aqidarsa shine wake gudanar da shi, shine shehunsa, imaminsa. Imaminsa shine. Ya sake kawowa ya ce a aqidan su manil ladhi yuhdisu al-hawadis al-kawniyya fi i'tiqadi shuyukh shia, abubuwan da suke faruwa a nan duniya, a juya al'amari, a kawo rana, a kawo dare, wake juya al-hawadis? Suka ce amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu shine. Na'uzu billahi min hazihi al-aqida. Bace muna neman tsari daga mummunan wannan aqida. Yasa muka ce idan baka kama aqidan Ahlus sunna ba, kana cikin gargara. In dai kai ba Ahlus sunna ba ne, to kai ba musulmin ƙwarai ba ne. Wannan shine. Yace Sama'a bin Mihran ya rawaito da yake cewa kuntu inda Abdullah, ya ce na kasance wajen Aba Abdullah, fa'aradat sama wa abraqat, sai sama wato ainihin tsawa ya sauka a sama, sannan kuma walƙiya ya motsa ya harba. Faqala Abu Abdullah, Abu Abdullah ya ce amma innahu ma kana min hadha al-ard wa min hadha al-barq fa innahu min amri sahibikum. Yace dukkanin wannan walƙiya da kake gani da wannan tsawa da kake ganin yake juyawa fa yana zuwa ne da umarnin shugabanku. Sai ya ce qultu, nace man sahibuna, wane ne shugabanmu, waye wanda yake jagorantar mu? Kale ce amirul mu'minina. Yace shine dai amirul mu'minina. To kaga wannan aqidan aqida ce wacce take tasu ce aka saka kudurce ta a cikin zuciyarsu. Idan kaga sun maka shiru ba su kama ba su gaya maka irin wannan aqidar ba, to kawai suna yi ne a babin mene? A babin taqiya. Allah ya sawake. Hatta kafirai sun yadda Wanda ke halittansu yake ba su ci ya ba su sha wane ne? Allah ne. Amma Shi'a suna ganin wayannan abubuwan dukkaninsu wato ainihin imamansu suna da tasiri wajen juya wayannan abubuwan. Wasu ma daga cikin sun juya abin sun maida shi zuwa ga imamansu. Allah ya kyauta. Saboda haka a aqidarsu ya ce fa ma a'la maqamati tauhidi inda shuyukh Shi'a, menene matsayin tauhidi mafi kwaloluwa a wajen malaman Shi'a? Alqawlu bi wahdatil wujud wa haqiqatuha, cewa menene asalin wahdatul wujud na samuwan Allah matsayinsa na al-ilahu a wajen malaman Shi'a, menene ra'ayinsu akan wannan? Sai ya ce wa haqiqatuha, haqiqaninta a wajensu, anna wujuda a'immatihim huwa ainu wujudillahi ta'ala. Samun imamansu shine abin da ke tabbatar da samuwan Allah, ba wai abin da Allah ya ajiye min hallailu wan nahar da sauransu ba. A'a, wannan ba shine aqidar su ba. Me ke tabbatar da akwai samuwar Allah shine wane? Imamansu. Wannan shine. To fa huwa al-ghayatu fi tauhid, wannan shine kaiwa makura a tauhidin su. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira, Allah ya ɗaukaka ka abin da suke fara. To haka kuma aqidar su akan tauhidul asma'i was sifat wanda muka yi magana akai. Yatabayyanu dhalika mulakhasan fil masail al-atiya insha Allah ta'ala. Malai ce wanda zai fito maka a fili akan bayanan da za mu kawo a can gaba akan dangane da aqidar su akan asma'ullahi was sifat. Sun kasance aqidan Shi'a akan asma'ullahi was sifat shine fi isbati li sifatillahi ta'ala, hatta qala ba'dhum bil qawli bi wahdatil wujud. Bada'a taghayyur fil mazhab shi'a fi awakhir al mi'a as-salisa. Canje canje a farkon lamari aqidar su akan asma'ullahi was sifat shine dukkanin wayannan siffofin ana jingina su ne zuwa gawa, zuwa ga wato ainihin jagororinsu da kuma imamansu. Amma daga baya-baya sai aka samu wasu da suka fara sauka akan wannan, suna tabbatar da siffan Allah madaukakin sarki su tabbatar wa Allah da shi. A wasu wajen kuma su kawo ta'atil, a wani wajen kuma su kawo taghyir. Amma abin da yake nan tabbatacce aqidan Ahlus sunna shine abin da zaka kama ka tsira. Wa illa idan ba haka ba, duk abin da ka kama da hanyar da ka kama akan wayannan aqidun ba za su tsiratar da kai ba. Ina fata an fahimta wannan kenan. To kaga kenan ashe a nan wajen zaka gane cewa tauhidin yan Shi'a irin tauhidin mu ne? A ya sha bamban. Shi yasa Ahlus sunna su ne alfirqan najiya. Daga cikin wayannan firak din gaba ɗaya, daga Shi'a, Mu'tazila da sauransu, Asha'ira, Maturidiyya da wane ne, duk wanda ka kama dukkanin su barna ne da khuza'balat irin na shaytan a cikin su. Amma aqidan Ahlus sunna shine aqidan da ka zauna akai daren daƙam, sai ka zauna lafiya a rayuwarka. Allah ya sa mu wanye lafiya. Mu dawo wajen sufayi, ashabu shimal, mushrikai da sunan musulunci. Me aqidan sufaye dangane da tauhidin rububiyya? Sufaye aqidan su akan tauhidin rububiyya, duk wani sufi da ka gani aqidansa shine at-tauhid inda sufiyya wa shahadatul mu'min yaqinan anna Allah ta'ala huwa al-awwal fi kulli shay wa aqrab min kulli shay wa huwa al-mu'ti al-mani ولا مؤتي ولا مانع ولا دار ولا نافع إلا هو. لكن ظهور صفات الوحدانية للعبد. Aqidansu dangane da tauhidin rububiyya shine mafi girma zuhuru sifatil wahdaniyya, bayyanan asalin ɗayantakan Allah subhanahu wa ta'ala lil abdi a jikin bawa. Basufe ba ɗariƙe yana gane Allah ne wai a lokacin da ya bayyana Allah a jikin bawa. Muguwar jagob ma malam, mai hatsari ma jagob ɗin. Wala yabqa lahu athar illa mujarrad at-tasdiq al-qalbi bi anna dhalika haqq. Kuma ba wani gurbi da zaka tabbatar da hakan akan samuwan Allah subhanahu wa ta'ala sai idan ka duba ɗan adam ɗin ta jikinsa da ka gane akwai Allah. Allah na barin gurbi ne a jikin ɗan adam wai. Shi yasa kar ka samu mamaki lokacin da shi kanshi Shehu Tijani yake magana akan subhani la ilaha illa ana gairi, irin aqidan Yazid al-Bustami.
Cewa tsarki ya tabbata gare shi, ba wani abun bauta da gaskiya sai shi. Me dalili? Saboda shi ya zamo Allah, ya riga ya nitse. Fana'i, hululi, sai idan ka yi shi kake zama cikakken basufi ɗan Tijaniya. Kuma ba za ka taɓa yin wannan ba face sai ka zamo asalin arne original, asalin arne wanda babu mene, babu photocopy, ba misa ciki. Ina fata an fahimta. So saboda haka ya kamata ku gane yadda kake kallon tauhidi a addinin musulunci ba fa haka dan shi yake kallo ba. Yadda kake kallon tauhidi a addinin musulunci ba fa haka fa shi fa basufi yake kallo ba. A shi dan dariƙa ba irin tauhidinsa ba kenan. Ha, in ka ce Allah na da hannu sai ya ce a ka mai da Allah na da jiki kenan. Ka mai da Allah na da jiki. In ka ce Allah sama sai ya ce maka Allah ne yake ɗauke da saman, ko Allah ne, ko Allah ne, ko kuma sama ne take ɗauke da Allah. Kaga toshashe kenan. Toshashe mujrimi. Ai abin da yake tabbatacce, Allah madaukakin sarki ina ruwanka? Yana sama, yana sama. An zo an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi wata baiwa ya ce mata mana ana? Tace anta rasulullah. Yace aina Allah? Tace fi sama. Yace a atiqaha fa innaha mu'mina. Yace yanta ta saboda ita mu'mina ne. Saboda haka Allah madaukakin sarki na sama. Allah yana sama, amintum man fis sama, man fis sama'i. Wannan shine. So saboda haka kalan nasu tauhidin kenan. To saboda haka a lokacin da kake so dan Allah, dan Allah mu zo mu yi maja da wayannan, ta ina za mu haɗu? Tauhidin ka daban, na rububiyya namu daban, na uluhiyya daban, naka daban, asma'ullahi was sifat daban, mun rabu. To ta ina za mu haɗu? Abinda ba zai haɗa mu guda ne, ku bar ɗariƙa, ku sallame ta, ku dawo cikin sunna. Mu a sunna ba yadda za a yi ka zamo Allah har abada, baka isa ba. Babu yadda za a yi ka zamo Allah, baka da wannan hanya. Saboda haka mu aƙidar mu ita ce Allah shi ɗayan ɗaya yake, ba a haɗa shi da bauta wajen wani. Idan ka haɗa Allah da wani akan bauta, yakan bar maka aikin da ka yi, bayi bukatansa, baya buƙata. Ana agna shuraka ani shirk. Allah ya ce ni mawadaci ne daga masu shirkan da suke wa shirka. Allah ya ce duk wanda ya mun shirka da wani abu, na bar shi tare da shirkansa, na bar shi. To yana daga cikin ƙaramar shirka ita ce riya. Riya, malamai akaba suna bidiyo suna hoto, menene riya? Jahilai akaba suna bidiyo suna hoto, me ya jawo haka? Riya. Riya, aikin riya. So saboda haka ka fahimci wannan da kyau. Duk inda ake so mu zo mu haɗu da 'yan ɗariƙa, wallahi tallahi ba za mu taɓa haɗuwa ba. Mu kira muke yi 'yan ɗariƙa su bar ɗariƙa su dawo sunna. Mu kuma sunna ba ƙungiya ba ne. Saboda na wani na cewa wai mu 'yan ƙungiyan da ba mu da ƙungiya, wai 'yan ƙungiyan Dutsen Tanshi. To Allah ya tsine wa ƙungiyan Dutsen Tanshi, ku ce amin. Kai ka fito ka ce Allah ya tsine wa ƙungiyan Izala. Idan akwai ƙungiya a Dutsen Tanshi, Allah ya tsine mata, ku ce amin. Kai ka fito ka ce Allah ya tsine wa ƙungiyar da kake yi. Shine mu ba ma ƙungiya, ba ma ƙungiya, ba ma ƙungiyanci, kuma ba za mu yi ba har abada, insha Allah ta'ala ba za mu yi ba. Wannan shine, wannan shine yawa. So saboda haka ƙungiya ita take ƙoƙarin ta haɗa kai tare da wasu, amma mu tafiyan musulunci muke yi. Huwa sammakumul muslimina. Ya ce wai a'a, mutum kawai ya taso, ka zo ka raini ɗalibai, ka ce ka yi ƙyanƙyasa, ka raini ɗalibai, akwai waɗanda suke tsaya maka cikin ɗalibanka, kana da waɗanda an yi ƙaranka kafin ka rasu su je su yi belinka, su je su yi wannan. Ga ɗalibai kana da su sama da kaza a cika masallaci, ga makarantu kana da su, sannan kuma ka zo ka ce baka da ƙungiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanka ba dan ka mutu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da sahabbai, Yana da masallaci ko bai da shi? Yana koyarwa ko bai da shi? Manzon Allah yana zuwa kasuwa yi wa'azi ko baya yi? Sunan yanzu kasantuwan manzon Allah a matsayinsa na sahabbansa maza da mata, yana da sahabbai maza da mata, yakan kulla yaƙi na algazu ko asaraya ya tura, sai ka kira shi da suna dan ƙungiya. Dan wani ƙungiya ne shi? Mujrimi mara tsoron Allah. Allah ya shirye ka. In ba za ka shiryu ba, Allah ya isar wa al'umma da sharrinka. Shine. To gaba da ƙungiyar manzon Allah, huwa sammakumul muslimin. Shine. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ba za mu mutu ba sai muna musulmai. Yawa. Duk tsananin tsanani, duk munafuncin munafiki. Ba fa za mu yi ƙungiya ba. Duk mitin ɗinka, duk zagon ƙasanka, mun sallami ƙungiya har abada. Insha Allah ta'ala. Wala ba da rabuwa kanmu insha Allah. Ka tafi Saudiya, ka je aikin haji, ka rasa abin da za ka yi a Saudiya sai munafurci. Kun manta ne? Kun manta mitin ɗin munafurcin ƙoƙarin tsara malam Allah ya masa rahama, daga ina ka kullata? Ka je Saudiya, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim. Nufin munafurci kawai idan kai Allah na rubuta maka, na rubuta ma zunubi. Amma ka je aikin haji, ka ɗauki hoto, ka ɗauki hoto bai maka ba. Ƴan matan aure su zo suna ƙoƙarin jinginuwa a mene a kirjinka, wannan bai maka ba. Kuma hakan duk bai maka ba sai ka shirya munafurci hanyar da zaka yi da dutsen tanshi. Dutsen tanshi tafi karfinka. Wallahi tallahi dutsen tanshi tafi karfinka. Dutsen tanshi tafi karfinka. Duk munafuncin munafiki ba ma ragar ma kowa. Wallahi tallahi cikin malaman ƙungiya duk wanda ya ragar mana kada Allah ya ragar masa. Yawa. Daidai ne akan ka. Ka gama kulla duk munafurcin da ka kulla a Saudiya, ka je ka dawo, zaka zo ka same mu tama. Wallahi da Allah muka dogara. Wallahi ya kamata ku sani dutsen tashi ba wanda yake kare ta sai Allah. Wallahi ko mu da kake ganin ake cewa muna difa'i wa malam lokacin da muke rayu, wallahi tallahi na sha faɗan wannan magana, ba wanda ya isa tsare malam sai Allah. Wallahi wannan da wanda kake kallo ba wani mai baki da ya isa ya tsare ta. Wallahi sai Allah. Shi yasa ba mu shakkan kowa sai Allah madaukakin sarki, shi kadai muke tsoro. Lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Saboda haka Allah shi kadai muke tsoron sa. Wallahi ba ma tsoron ka, ba ma tsoron ƙungiya, ba ma tsoron kungiyanci. Wallahi tallahi ba ma tsoron ka. Duk sharrin ka zai kare akan ka. Cikin biyu ne, ɗaya zai faru da kai. Qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayayn wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi azabin min indihi aw bi aidina. In Allah bai walakanta ku ba to akwai ire-iren mu. Mun ishe ku riga da wando, ku yi fada da mu jikokinku ne, ku yi shiru mu turara ku. Haka abin yake. Yawa shine. Saboda haka ka kama kanka kawai. Yawa, ka kama kanka. Lokacin da sunna ta yi inbisaki, sunna take sararawa, to a batta ta sarara. Munafiki fa bai iya sai tsara sunna ba. Wallahi kayi kaɗan. Fatahi ne Allah ya kawo. Fatahi ne Allah ya kawo. Saboda haka ku sake wa sunna mara ta yi numfashi. Ba wani malami da ya isa ya tsara tafiyar sunna wallahi a Najeriya ko a Afirka, wallahi babu shi. Yawa, in ka matsa ne Allah ya kashe kai raye sunna. Shikenan. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka Allahu khaliqu kulli shay. Kun ji yadda tauhidul rububiyya yake a wajen yan dariƙa? Za mu haɗu? Ba za mu taɓa haɗuwa ba. Duk yadda kuke kasa hotunan ku na capacity muna kallo, amma mu wallahi tallahi Allah ya tsare mu da raba hoto da ɗan bid'a. Da ka ɗauki hoto da ɗan bid'a gwanda ka ɗauki hoto da karuwa. Shine. Shine. Yawa. Allah ya sawake. Wa annahu ar-razzaq li jami'id dawabi wal adamiyyin wa ghairihim. Allah madaukakin sarki shine ar-razzaq, shine mai azurtawa. Ka san tsoron talauci suke ji. Baka ji fatawan wani wato ya leƙa, ya leƙo, ya ga wani babban ɓarawo a ƙasar nan ya masa kyautan mota.
Yana nema wa kansa mafita. Ka san ulama'u capacity da tsoron talauci, ga tsoron mutane. Yadda suke tsoron mutane da haka suke tsoron Allah. Wallahi kana iya cewa idan sun mutu alhamdulillahi. To shi da bari ya rigakafi sai ya ce idan ɓarawon gwamnati ya je ya yi sata, ya zo ya baka kuɗin satan in ka ci, ko ya baka mota, wannan motan ka karɓa ka hau, laifin a kansa yake karewa. A Najeriya, kana malami a Najeriya kake bada wannan fatawan malam. Wai malami ne kai, malami ne kai, wai kuma wai fa in aka ce in ka bincika ba sai ka samu professor ne wai. A daidai lokacin da shugabannin Najeriya ake fama da su, mutum da zai iya kwashe abin da mutum 100 da su rayu da shi. A lokacin kake ba da fatawa akan cewa wai aje a sa in aka sato kuɗin a matsayinka na malami, aka sato kuɗin aka baka, kai ka je ka ci. Me dalili? Saboda kar ka ganshi da babban mota an bashi ka ce wannan motan ka san yafi ƙarfin sana'ansa, to bari yayi rigakafi. To na ganin ka mai jar koma, na ganin ka mai jar koma. Wai me yasa ba kwa jin tsoron Allah ne ku? Tsoron talauci, tsoron maganar mutane shine a gaban ku. Abubakar radiyallahu ta'ala anhu yana da mai hidima a gidansa, zuwa ya je kawo masa abinci na aikin da aka yi wani boka ta fuskan bokan kuɗin ya samu. A lokacin a jahiliya, tun a jahiliya ba ka yi aikin aka biya kuɗin. Da ya zo aka gaya masa, sa hannunsa ya baki ya yi aman abincin. Mala daidai wannan lokacin kake bada fatawa wa gabanin Najeriya waɗanda suka saci kuɗin al'umma, in suka bada kyautar mota kai ka karɓi motan ka hau. Wannan shine fatawan da ya kamata ka bayar. Shine fatawan da ya kamata ka bayar. Ina ka'idarka a matsayinka na wanda kake rai ka san usul? Ina ka'idanka na al-hukmu fi shay far'un tasawwuri? Ina tasawwur ɗinka? Akwai itibaru ahlul balad. Wannan itibaru ahlul balad din shin kayi shi a Najeriya? Wata maslaha yasa ka duba kai wannan? Wani maslaha ka duba kai wannan? Allah ya sawake. To Allah shine ar-razzaqu. Ku daina tsoron talauci malaman capacity. Ku daina tsoron talauci, ku daina tsoron watsewan mutane, watsewan followers. Ku daina tunanin wannan. Allah ka shiryar da mu. Wa ma min dabbatin illa ala rizquha. Ba wata rai a doron ƙasa da take rayuwa face arziki ta Allah ne yake mene, yake rabawa. Allah madaukakin sarki shi ke raba mana arziki. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Allah shi yake raba arziki tsakanin al'umma. Ka daina tsoron talauci, ka daina tsoron talauci. Wa annahu malikul mulk. Allah shine marikin mulki. Ka san wani yana tan yana yawo yana eban hotuna da yan bid'a, a tsammanin shi sai za su bashi ƙuri'a. Wanda kake bi ɗin nan ba fa a jahan da zaka nemi takarar yake ba. Hasali ma wasu cikin yan dariƙa mahaukaci suke ɗaukar sa. Kai kana ta bin shi riɓi riɓi, kai da kake da aya biyadihil mulk. Har ɗan siyasa ya fahimci wannan ayan ya fika. Ba yi ɗan siyasa a Kaduna wanda ya takara ba. Wasu daga cikin miyagu a garin Kaduna State suka fito suka ce ba za su yi shi ba, yace duk wanda ma ya zaɓe shi a cikin su Allah ya tsine masa. Ya ci mulkin ko bai ci ba? Ashe kenan ya fika tauhidi. Ya ci ko bai ci ba? A ƙasan nan Muslim Muslim ticket da aka kawo ta aka yaudari musulmai da shi, kafuran ƙasan nan ba su haɗu ba suka ƙi zaɓe. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara a ƙaddaran mu sai an yanka mana tiketin wahalan, bai hau ba? Yaushe da iliminka da ayoyinka da haddanka na Ƙur'ani, hadda nambobi kake bayarwa, ka kasa tunawa da biyadikal khair, biyadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka kasa gane cewa biyadihil mulk, Allah madaukakin sarki a hannunsa yake. Wannan alkhairorin duka shine mamallakin su. In ya so ya ba ma wanda ya so, ya ƙwace a hannun wanda yake so. To wannan shine tauhidin da muke bukatan. Kaga malaman ma suna fa buƙata a koyar da su tauhidin kenan. Allah ya sa mu gane.
Saboda haka wal mudabbiru li shu'unil alam, Allah shike juya dukkanin al'amarin duniya kulla gaba ɗaya. Yuwalli wa wato ani wa ya'zil, Allah shi yake nadawa kuma shi yake tubewa. In Allah ya so sai ya nada ka, in ya so kuma sai ya tube ka. Idan ma bai tube ka ba, in ya so mulkin na shekara 2 zaka yi ko shekara 1, yana cikawa sai ya ɗauki rayuwarka. Dukkanin security da kake da su ba wanda ya sai ya tsare malakul mauti ya ɗauke ka. Haka ne? Wa yu'izzu, Allah shi ke dagawa, wa yuzillu yake kaskantar da wanda ya so. Qadirun ala kulli shay'in, Allah mai iko ne akan komi. Yusarrifu al-laila wan nahar, yana juya dare da wuni. Wa yuhyi, yana raya, wa yumiitu, yana kashewa. Wannan duka hannun Allah yake. Allah ya ce qul illahumma malikal mulk, kace musu Allah shine mamallakin mulki. Tutil mulka man tasha, kana ba da kima wanda kaso, wa tanzul mulka mimman tasha, ka ƙwace hannun wanda kaso, wa tu'izzu man tasha, ka daga wanda kake so, wa tuzillu man tasha, ka kaskantar da wanda kake so. Biyadikal khair, a hannunka dukkanin alherori suke. Mulkin kai kake bayarwa, in ka so sai ka ba wa mutum gwamna, in ka so sai ka kayar da shi. Yawa, in ka so sai ka bashi shugaban kasa, in ka so sai ka hana shi, in ka so sai ka bashi reps kuma ka hana shi zaman lafiya. Haka abun yake. Sai ka ga mutum da secondarial amma ya zama gwamna a garinku. Ga profesoci nan suna nan suna cin turanci, amma kuma mene? Kuɗin mai ɗin motocin su ya fi su. Shi da secondarial zai hau ne mulki mai mulke su. Haka Allah yake, ba ruwansa shi. Shi ne ba ƙauye ya je aikin haji, ɗan birni kuma fa kuɗin karyawa ma ya gagare shi. Allah kenan. Shi ne tulijul laila fin nahar, Allah shine yake juya dare ya kawo wuni, wa tulijul nahara fil layli, ya shigar da dare ya shigar da wuni a cikin dare. Ai yake fitar da mace a cikin rayi. Wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab, Allah shi yake azurta wanda ya so ba tare da lissafi ba. Ka tambayi masu dukiya ka ji, shin a lokacin da suke yin kuɗi su tara dukiya, Allah na shawari da su ko ya san dalilin da yasa yayi? Idan Allah ya tashi tara maka, don Allah ya tashi tara maka, yakan tara ma babu dalili. Sai ga mai yankan facce ya zama miliyoniyan garinku. Akwai bawan Allah da na sani muna yara a nan titin Jahu, ya zo a lokacin da ya zo yana a taɓa, hayan a taɓan yake karɓa, yakan karɓa ne ya je ya yi. Ya zo har zolayansa ake yi, ya suna zaulayansa a lokacin. Yakan sha gari ba siga, yana ƙoƙarin tara kuɗin da zai samu ya mallaki mashin ɗinsa na kansa. A yanzu haka bawan Allah na ya ba wa miliyan 800 baya. To shi kuma ka ce mene? Lokacin da ya zo masu masa dariyan fa suna nan, ba wanda ya fi ƙarfin cefanen gidansa a yanzu haka. Allah kenan ba ruwansa. Lokacin da Allah ya tashi azurta ka, ba zai yi shawari da kowa ba. Saboda haka malamanmu, Allah ya ba ku babban ni'ima. Ni'iman da ya ba ku shine ya ba ku ilimi. Duk wanda Allah madaukakin sarki ya bashi ilimi, ya gama masa ni'ima duniya da lahira. To abin da ya rage ma shine ka daina tsoron talauci, ka dogara ga Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Yau a nan za mu tsaya, sauran raddi insha Allah ta'ala. Mun ji maganganun masu maganganu a satin nan, da masharranta da ƴan ƙage. To alhamdulillah, Allah madaukakin sarki cikin ni'iman da ya ma wannan majalisi da ni'iman da ya wa malamin mu shine Allah madaukakin sarki ya masa ni'ima da firasa na ba wata mas'ala da idan ya tashi tattauna ta face sai ya murƙusa ta murƙushe wanda duk wanda ya Hausa ya fahimci jahilcinsa. Idi da Juma'a, ba idi ba azahar, ba Juma'a ba azahar kai, ba Juma'a ba azahar, ba Juma'a ba azahar. Wannan shine matsayar mu. Ina fata an fahimta. To na ga wasu 'yan tayin maja, 'yan kwikwiyo, wayanda aka cinno su suka shigo social media suke ta maganganu na munafurci. Mu ai yanzu ba wani kawalweniya da daka mana. Ya kamata ka sani a da lokacin da idan ka taɓa malaminmu yana raye a lokacin, akwai abubuwan da ka masa ƙarya yana raye ba sai mun fito mun yi magana ba, zai kare abinsa, zai fito ya zo ya kare kanshi. In ƙarya ka masa ya ce ƙarya ka masa. Amma ku sani akwai abin da kuka yi mana malaman maja wanda ni dai ba zan taɓa mantawa da wannan abun ba. Kuma wallahi ba wani mutum a cikin ku da zai taɓa yin mutunci ni a idanuna.
Malaman maja daga Bauchi har Kano. A nan malam yake zaune yake yin bayani. Lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya sa, a lokacin baya jin daɗi, yana aikin gona. Wani magana ya fito yake cewa duk abin da zai faɗa gaskiya ne. Munafukan malaman maja wasu daga cikinsu daga Kano suka fito suka ce malam ya yi da'awan annabta, ya ce shi annabi ne. Wallahi wannan sharrin ba ɗan bid'a ne wa malam ba. Ahlus sunna ne malaman maja munafukai wanda suka fito daga jihar Kano. Kuma yanzu mu ne da ka zo kaka ce zaka dinga raban mu, wannan abun fa muna sane da shi malam. Wallahi mun sani. Mun sani. Inda yafiya ma dai, amma akwai kiyayen gaba. Akwai kiyayen gaba. Wallahi shar muke kallon ku. Shar muke kallon kowane munafiki da kake kallo. Yana raye a nan tun Allah bai karɓi rayuwansa ba, yana raye kuka masa ƙarya da sunan sunna, kuka masa ƙarya akan yayi da awan annabta, akan abin da ku da kanku kun san ƙarya kuke yi, zuciyanku ta tabbatar da ƙarya kuke yi, kuka ce malam yayi da awan annabta. Wani irin ƙiyayya ne wannan? Wani irin sharri ne wannan? Wallahi wannan abun yana cikin abubuwan da na kasa manta shi a cikin zuciyana. Wallahi tallahi. Mutum yana karantarwa, malamin sunna, ɗan uwanku, kun je Saudiya aikin haji, kun zauna kun yi mitin, kun yi munafurcin hanyar da ku mene ku masa sharri, kun dawo kun zo kun haɗa abin da kuka haɗa tsakanin malaman Bauchi da munafurcin Kano. An haɗa abin da aka haɗa, sai da aka yi sanadin da ya bar iyalansa, ya bar matansa, ya tsallaka, ya tafi. Kuka zo kuka manna masa wanted. Duk wannan ya sa muna kallo, mun sani, mun san su wanda suke haɗa abun. Muna kallon ku, mun yi haƙuri mun janye. Mun yi haƙuri mun janye, muna kallon ku, ba za ku tsaya a matsayin ku ba. Ku fa tsaya fa a matsayin ku fa. Ku fa tsaya a matsayin ku fa. Muna fa da abubuwan da wallahi tallahi in muka fito da shi, muka baje ka, wallahi ka hau social media sake gwada fuskanka, wallahi tallahi sai zama ma aiki. Wallahi ya kamata ku san wannan. Ba za mu manta da wannan ba. Wayannan sharrance sharrancen suna nan. In kowa ya manta, mu ba za mu manta ba. Mu ba za mu manta ba, muna sane da shi. Amma mun bari a zauna lafiya, kowa ya zauna a matsayinsa. Ka kiyayi majalisin nan. Ka kiyayi majalisin nan. Tun daga kan asalin karnukan zuwa wayannan ƴan kwikwiyon, ku kiyayi majalisin nan. Yawa, Dutsen Tanshi ba sa'an yaro ba ne. Yawa, ku tsaya a matsayinku. Kowa ya je ya karantarwansa. Kowa ya je ya karantarwansa. Amma malam yana raye kun masa sharri, ya rasu kuma abin da yake faɗa daban, abin da kake zuwa kake faɗa wa mutane daban, ko abin da zaka rubuta daban. Dan munafurci, dan fasikanci da fajirci, wai kai malami ne, kai ɗalibin ilimi, ka zo kana faɗa akan cewa wai malam har ta kai ma matakin wasu malamai suna ganin cewa idan ma kaman mutum yayi sallan juma'a kaman shi ba Ahlus sunna ba ne. Allah ya tsine wa mai ƙarya. A ina malam ya ce duk wanda ya je yayi idi yayi juma'a shi ba Ahlus sunna ba ne? A ina ya faɗi wannan magana? Munafiki kawai. A ina ya faɗi wannan magana? A ina ya faɗa? Duk mas'alan nan fa da ake tattaunawa akan ta, na rantse da Allah malam duk abin da yake faɗa bai taɓa yin magana akan abin da in ka duba littafi ba za ka gan shi ba. Ka ce dole sai an yi azahar, ta ina za ka yi ilzamu ra'ayi wa mutane? Da bakinka kana cewa eh wancan fahimtan akwai ta, amma dan munafurci kuma kana so ka lazzama mana naka, mu kuma ka tunkuɗe mana namu. Ka ce ayi azahar, to ina kuma ga me yasa baka karanto ra'ayin malaman da suka ce in za a yi azahar din ba za a kira sallah ba? Su kuma fa ku dinga jin tsoron Allah. Harkan karantarwa kuma da shi kamar hidiman siyasa da jam'iyya, sai ka ce hidiman jam'iyya. In dai malami baya tare da ku, to duk abin da ya faɗa da gaskiyarsa da kuskurensa duka sai kun ɗauko, kun zo kun yaɗa. Ku zo ku ce wai muna bautan malaminmu. Wallahi ƙarya kuke, ku ne kuke bautan malamanku. Wallahi malaman ƙungiya yau bautan su kusan ake yi. Ba wani gyara da za ka yi ma wani malami ɗan ƙungiya ruɓaɓɓe wanda zai je ya tsaya mata suna ƙoƙarin jinginuwa a ƙirjinsa, face sai karnukan ɗalibansa sun zo sun tsaya a kanka.
Yau haka wannan abun yake. To da mu da ku, waye wanda yake bautan wani? To wallahi ku ji tsoron Allah. Allah zai kawo ƙarshen ku. Wallahi tallahi Allah zai kawo ƙarshen ku. Yawa. Saboda haka babu juma'a ba azahar. Babu juma'a ba azahar. Duk sharrin da zaka yi akan na wasu ne. An riga an yi tuntuni. Mu a jihar Bauchi mun wuce wajen. Munafukan malaman sun yi sun yi sun haƙura. Wasu ma suna nan ta can, wasu suna ta nan. Yawa. Mun riga mun wuce wannan. Mun wuce nan. Yawa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To wannan shine dan tsokacin da zan yi magana saboda tambayoyi da wasu suka yi, sai mu amsa tambayoyin. Akwai tambayoyi da yawa da wasu suka yi. Barin karanta mas'ala, zan taba kawai mas'alan da yayi bayani akan matsayin ita sallan idi da juma'a. Ya ce sallan juma'a nafila ce. Allah yana ganin ko yaro jinjiri ake zuwa da shi majalisin nan ya wuce wannan babin. Shine sallan idi kai, sallan idi ita nafila ce, amma sallan juma'a wajiba ce. To bari mu karanto maganganun malaman sai mu ji. Idan ka taho cikin wannan littafin, littafi ne mai sauƙi wanda zaka iya samun sahihu fiqh sunna, sharhin wato Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin, Albani, bin Baz, wanda suka hadu suka yi sharhi akai. A shafi na 598 ya ce hukumu salatil idaini, hukuncin sallan idi. Yace ikhtalafa ahlul ilmi fi hukumi salatil idaini ala salasati aqwali. Sun yi saɓani akan maganganu guda uku. Magana na farko, annaha wajibatun alal a'yan, ita wajibi ne. Shine fahimtar mu. Ka daina cewa wai maganan dutsen tanshi ne. A'a, ka ɗauko littafi ka karanta. Shine annaha wajibatun alal a'yan wa huwa mazhabu Abi Hanifa, shine mazhaba na Abi Hanifa. Wa adu aqwali Shafi'i wa riwaya an Ahmad, wa bihi qala ba'd al Malikiyya wa ikhtarahu Shaykhul Islam. Haka Shaykhul Islam ya zaɓi magana cewa ita wajiba ce, sallan idi ne. Ka zo kana cewa maganan yan dutsen tanshi, mujrimi kawai. Wa hujjatuhum qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, fasalli li rabbika wanhar, kayi sallah domin Ubangijinka, wanhar, sannan kuma kayi ka wato ainihin yanka abin lahiyanka ko kuma mene, ko kuma abin fidiya nan ka tafi aikin haji kenan. Wal amru a nan wanhar ɗin nan da fasalli lil wujub, ya ce na wajibi ne. Ba ban ji mu ba, gashi a littafi nan, gashi nan. Shi ma littafin a dutsen tanshi aka buga ne? Eh, ha, littafin na dutsen tanshi ne? Yan kungiyanci kawai. Wa qauluhu ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, walitukabbirullaha ala ma hadakum, ku girmama Allah akan shiriyan da yayi muku. Sai ce wal amru bit takbiri, umurni da aka yi a nan akan kabbara fil idaini, akan sallah na idi, na azumi da na lahiya, amrun bisalatil mushtamila ala takbirati ratib wa za'id bi tariqil aula wal ahra. Yace wannan al'amarin ya zo ne da umurni na sallah. Yadda kabbaran aka ce wali tukabbirullaha akan sallan, to haka ita ma sallan tana tabbatar da menene? Da wajibcinta. Kaji nawa magana na biyu ko? Yace abu na uku, mulazamatun nabi sallallahu alaihi wasallam li hadhihi salat fil idaini, lizimtan wannan sallan da manzon Allah yayi bai taba yin fashi akan ta ba. An gane? Wa adami tarkiha fi idin min al a'yad, manzon Allah bai taba barin ta ba, inda tadawuyi ne da zai bari. Da kuma dimantan khulafa'ur rashidun sun rayu ne suna mene? Suna yin sa. Kaji wannan umurnin da manzon Allah yayi bil khuruji ilaiha hatta nisa, manzon Allah ya umurni wa mata su fita sallan nafila ne, ya ce musu su fita. Yace to wannan mana tabbatar da mene? Da wajibcin. Sannan abu na biyar, annaha min a'zami sha'airil islam az-zahira fa kanat wajibatun kal juma'ati. Yace tana cikin manya-manyan al'amura, saboda haka ita wajiba ce kamar yadda juma'a take wajibi. Kaji kenan. Abu na shida, Yace kuma dalili na ƙarshe mai ƙarfi shine ta kasance idan ta haɗu da juma'a, idza tafaqata fi yawmin wahid kama taqaddama yasqutu ahaduhum al-akhar. Idan suka haɗu da juma'a to ɗaya na ta da ɗaya. Magana ya fito? Alhamdulillah. To sai mu ji. Bari mu warware shubuhan da wani ɗan kwikwiyon maja aka turo shi ya zo yayi. Eh, ka san idan malaman suna tsoro sai su turo, sai su tunkuɗa su, sai sun zo aka daka su sai su koma sai su yi lam. Yawa. Bari mu karanta. Ka duba al-musannaf na Abdurrazzaq As-San'ani. Ka san akwai al-musannaf na Ibn Abi Shayba, akwai al-musannaf na wani na Abdurrazzaq. Al-musannaf na Abdurrazzaq akwai asar da ya kawo daga Ata. Malam sai ya kawo babin a nan sai ya ce man sallal eid wa takhallafa anil jumu'ati fa hal yalzamuhu zuhur? Wanda ya je sallan juma'a, wanda ya je sallan idi sai ya bar sallan juma'a, shin sai yayi azahar? Ba ita ce makanin maganan ba? Wanda har kuke ƙoƙarin ku yi sharri wa malamin mu, to yafi ƙarfin ku. Wallahi yafi ƙarfin ku insha Allah ta'ala. Kuma wallahi muna faɗa ne da babban murya, yafi ƙarfin ku. Da ku da malaman ku, daga malaman maja daga Bauchi har Kano, nan gani nan bari. Yana raye ba a yanda kuka iya da shi haka kuka bar shi. Haka kuma bayan ya mutu ba abin da za ku iya. Wallahi ajiyan Allah ne, mujaddadi ne, mujaddadi ne, mujaddadi ne. Yawa, Allah ya masa rahama. Wannan kenan. To bari ka ji maganan Ata. Wallahi sai na tausaya ma wancan bawan Allah, ma bari ku ji sai ku masa kusa da kanku. Yace ja'a fi asri Ata fi qissati Ibn Zubair. Yace ya zo a labarin kissan Ibn Zubair cewa fa sallal juma'a, Ibn Zubair yayi sallan juma'a raka'ataini, raka'a guda biyu, bukratan da safe, salatul fitr, a lokacin sallan mene? Sallan azumi. Sallan azumi, a sallan azumi ne na idi sai yi sallah da safe. Ka san sallan ana yin ta ne mafi falalan lokacin ta shine lokacin da rana ya dan dago, kamar yadda muke sallah na sunna a mene, a Gens Village. Summa lam yazid alaihi ma hatta sallal asra, bai sake wata sallah ba har sai da lokacin sallar la'asar yayi. Kaji? Qala Ata bin Rabah sai ya ce, da Allah ku saurara da kyau ku ji wannan magana. Yace fa ammal fuqaha, ya ce amma waɗanda suke malamai ne a wancan lokacin Abdullahi bin Zubair, wanda suka fahimci addini, falam yaqulu fi zalika, ba su ce komi akan haka ba. Kaji? Yanzu wanda ya ce wani abu akan haka fa, kun fahimta? Sai ya ce wa amma man lam yafqa, amma wanda bai fahimci addini ba a wancan lokacin, fa ankara zalika alaihi, sai yayi inkari wa Abdullahi bin Zubair akan bai yasa bai fito yazo yi sallah ba. Kala sai ya ce, ka ji fa, ka ji amana na ilimi, sai ce walaqad ankartu ana zalika, ya ce ni ma da farko wallahi ban fahimci addinin ba, sai na masa inkari akan haka. Kaji? In ji Ata bin Abi Rabah sai ya ce wa sallaitu az-zuhra, naje na yi sallan azhar yawma izin a wannan ranan, hatta balagana, har sai da labari ya kai mana annal idaini, lallai idi guda biyu idan suka haɗu, ga juma'a ga idi, iza jitama'a, in suka haɗu, kadhalika sallaya wahidatan, ɗaya ake sallata a bar ɗaya. Wallahi a ya fahimci addini daga baya. Ka ji maganan? Ka ji maganan? Yawa. Ata bin Abi Rabah ya ce wallahi da farko bai fahimci addini ba. Kai dan kwikwiyon maja, kai. Kai dan kwikwiyo. Kai dan kwikwiyo. Ka koma ka je ka fahimci addini. Ka je ka fahimci addini. Ata bin Abi Rabah ya ce wallahi bai fahimci addini ba da farko. Amma daga baya fa karatun ya je? To ga abin da yake ƙarya wa malam akai. Ya ce malam ya ce malam kaman ana ganin idan ma kai sallan azhar kaman cewa an kai sallan juma'a kaman kai ba Ahlus sunna ba ne. Ƙarya kake kwaikwayo dan kwaikwayon maja. Ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi.
Malam bai taɓa faɗan haka ba, tantirin fasiki. Wai na ce musu tantirin fasiki, wani na cewa wai a'a wannan magana ta yi zafi, fasiki ne shi. Me yasa za ka yi ƙarya wa mamaci? Me yasa za ka yi ƙarya wa mamaci idan baka kalli videos ɗin ba? Me yasa ka yi magana? In ja'akum fasiqun binaba'in, kai fasiki ne, fasiki ne kai dan kwikwiyo. Ya kamata ka tsaya ka fahimci abin ne da kyau yadda ya kamata kafin tukunna ka yi magana. To ga magana Imam Shaukani yana nan a cikin Nailul Autar saboda sha'anin lokaci. Yace qala Shaukani, Imam Shaukani sai ya ce zahiruhu annahu lam yusalli zuhur. Wallahi zahirin magana shine wallahi bai sallan azhar ba. Abin da yasa ban karanta muku duka wayancan hadisan ba, mun riga mun wuce wajen mu a Bauchi sama da shekara 20. An yi hayaki, an yi hayaki, an tuma, an tuma, an tuma, an barta yadda take. Amma ka san akwai to Allah ya sawake. Walamma yadkhulul imanu fi qulubihim. Yace wa fi anna al-jum'ata idza saqatat bi wajhin min al-wujuhi al-musawwira lam yajib ala man saqatat anhu an yusalli az-zuhra. Yace ya kamata ku sani, Imamu Shaukani ya ce idan in wani aiki ya faɗi daga cikin al'amura na addini to ba a wajabta mu wani waninsa. Wannan maganan a fili yake, malaman fikihu duka sun yarda da wannan. Mutum ne, barin baka wani misali, baka fahimci addini ba. Mutum ne ya samu kansa cikin janaba kuma yana so ya yi wanka na me, na idi ko na juma'a. Ƙa'ida ce mutsarida a wajen malaman fikihu, idan ya yi wankan juma'a da niyan wankan janaba a jiza'ahu, ta isar masa ko bata isar masa ba? To duk wata ibada da ka gani idan suka haɗu, idan kai ɗaya, ɗaya ta ɗauke maka. Baka fahimci addini ba ne shi yasa. Ka san wannan fikihun? Ka zo Dutsen Tanshi a koyar da kai. Dan kwikwiyo. Suna nan da yawa irin wannan. To ga ƙari. Na'am. Na'am. Idan mace ta samu janaba sai haila ya zo mata, in ta yi wankan haila da janaba ya isar mata. Kowannen su najasa ne mai cin zaman gashin kansa, amma ɗaya ya ɗauke ɗaya. A ba su haka. Ka zo Dutsen Tanshi. A'a malam, sai mun dire yau. Sai mun dire yau. Na'am. An ji wannan? To wannan kenan. Ina ga ya fahimci wannan. Saboda haka sai malamai suka ce wa zahiru annahu yaqulu bi zalika alqailu bi anna aljum'a al-asl wa anta khabirun bi anna alladhi iftaradahu Allah ta'ala ala ibadihi fi yawm al-jum'a huwa salatu al-jum'a, fa ijab az-zuhr ala man tarakaha li'uzrin aw li ghairi uzrin muhtajin ila dalil. Saboda haka lokacin da ka zo ka ce mana mutum ya bar sallan me, ya bar sallan juma'a, kace yayi azhar, to a dalilin me? An ce an ɗaga masa ita ne saboda uzuri. To kuma dan me yasa da kace yayi ta? Wai dan me yasa da kace yayi? Ah? Mu ba mu ce duk wanda yayi sallan idi ya zo yayi juma'a na da laifi ba. Man sha'a falyusalliha, wanda ya so ya sallace ta, wanda ya so ya bari. Ina fata an fahimta. Wannan shine matsayar mu. Saboda haka ba ma kalubalantan wanda ya ce dai sallan juma'a, amma dai mu ga saƙon mu: ba juma'a ba azahar, ba juma'a ba azahar. Ku je ku yi baccin ku. Dalilin mu shine manzon Allah bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba, kuma malamai sun ingantar da haka. Shikenan magana ya ƙare. Saboda haka ba juma'a ba azahar, ba juma'a ba azahar. Amma idan limami ya ga zai iya zuwa ya zo ya ja sallah wa mutane, wannan babu laifi a kai. An fahimci wannan? Wannan kenan.
Ya yi sauƙi a kai ko bai yi ba, in za su iya yanke ka ce bai yi ba.
Sauƙin me? Akan me?
A yi juma'a, a yi azahar.
Na'am. A haɗa ta a yi mene? Ai babu inda manzon Allah ya ce idan aka bar juma'a a zo a yi azhar. Ko hadisi da'ifi babu. Magana ne na malamai. In akwai kuma su kawo. Ka fahimci maganan? Eh.
Bai yi juma'a ba.
Eh.
Ai ya yi juma'an ya yi sauƙin wanda ka ce.
Wanda bai yi ba.
A'a, ai ba magana muke akan wannan daidan din ba ma, wanda ma ya tafi wannan ai jahili ne, bai ma san ma karatu ba kenan. Muna magana ne akan cewa ba za a yi su ba duka. Idan yanzu ka zo ka ce mana cewa manzon Allah ya yi rukusa akan sallan Juma'a, yanzu ka tafi wani babi ne na daban. Mu muna magana, asalin magana mu ba akan hadisan muke ba, muna magana akan wanda suka ce za a yi azhar ne. Akan su muke magana mu. Ina fata an gane. Saboda mu ba ma tsoron ka juya maganar mu. Ka je ka juya. Je ka juya. Ya rage naka. Yawa. Ba ma tsoron ka juya maganar mu wallahi. An fahimci wannan? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Raddi na gaba. Malaman capacity. Malaman capacity, ku ji tsoron Allah. Ulama'u followers, ku ji tsoron Allah. Hijranu ahlil bid'i aqidan Ahlus sunna ne. Wajibi ne Ahlus sunna ya kaurace wa dan bid'a. Tsakaninka da dan bid'a babu yin bidiyo. Tsakaninka da dan bid'a babu maganan hoto, hoto haramun ne. Shi yasa kaga sharrin hoton nan, kaga yanda ake ta tallan malaman sunna daga Saudiya a jikin Kaba suna sulfi. Ku ji tsoron Allah. Me ya kai ku aikin? Magabata na ƙwarai suna ɓoye ayyukansu domin su haɗu da Allah lami lafiya, ku kuna bayyanawa. Wani manufa, wani sako kuke so ku isar? Wani manufa, wani sako kuke so ku isar? Saboda haka mun ga hotunan ku, mun gani, kuma wallahi sai mun yi magana. In ba ku so a yi magana, ku daina yaɗawa. Shine wallahi sai mun yi magana. Ko me za ka yi, ka je ka yi, wallahi sai mun yi magana. Saboda haka ɗaukan hoto haramun ne. Hoto da ɗan bid'a kuma sharrinsa ya fi sharrin hoto da karuwa. Saboda karuwa akwai inda ta samu sassauci, amma ɗan bid'a babu inda Allah ya sassauta masa ko manzon Allah. Manzon Allah kullum sai yayi gargaɗi, fa inna kulla muhdasatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Amma akwai karuwan da ta zo ta shayar da kare, sakamakon haka ta shayar da karen nan da takalminta, Allah madaukakin sarki ya yafe mata. Runguman karuwa matsala ce da ta shafi mutum shi ya shi. Dan bid'a kuma matsala ce da daka daga shi daga mubtadi'un ya komo muqtadi. Maimakon matsayinsa na dan bid'a shara da ake wulaƙanta shi, a kaskantar da shi, a gwada bai kai ba, idan aka gan shi a watsar da shi. A Saudiya in ka gan shi ka gwada masa kashi ya fi shi. To amma sai ka gwada mene? Sai ka zo kana rungumansa, sai ya zamto muqtadi, wasu suna koyi da shi. Wai har wasu suna yadawa akan alhamdulillahi wai kai ya fara haɗuwa, alhamdulillahi munafurci ya haɗu. Shine. Saboda haka hotunan ku da yan bid'a mun gani, kuma ga saƙon mu. Duk malamin da yake ɗaukan hoto da yan bid'a, to babu shakka ya saba manhajin Ahlus sunna. Saboda Ahlus sunna ba sa runguman dan bid'a, ba sa zama da dan bid'a, ba sa wato ainihin zama da dan bid'a akan abin da yake zama da zai gwada soyayya tsakaninsu su da shi. Iyaka idan sun zauna da dan bid'a, to annus wal irshad ne tsakaninsu su da shi, ko at-ta'zir, su masa gargaɗi akan abin da yake kai. Saboda haka nasihan mu zuwa gare ku malaman maja, ku ji tsoron Allah. Wayannan hotuna da kuke yawo da su ba su yaɗa komi sai sharri, ba abin da suke sawa sai hargitsa kan al'umman musulmai Ahlus sunna masu addini na gaskiya, sai mai da mu akan Madina Sabiq, muna gaba kuna dawo da mu baya, muna gaba kuna dawo da mu baya. Kuma ya da tabbata mana kan cewa ba kwa jin tsoron Allah, tsoron Dr. Idris kuke ji, kuna tsoron su, kuna tsoron shi, discipline master. Eh, yawa, shine shi kuke tsoro ba Allah ba. Muna faɗan wannan magana muna sake faɗa, shi kuke tsoro ba Allah ba. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu, ya shiryar da ku gaba ɗaya. Allah ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon ƙaurace mata. Akwai masu tambayoyi waɗanda suka yi tambaya a kamar ta WhatsApp da kuma wanda ya rubuto a nan a takarda. To bari mu fara da tambayan wanda suka yi tambayoyi haka ta WhatsApp, wanda nake cewa insha Allah ta'ala na zo za mu karanta. Akwai wanda ya yi tambaya akan matsayin a wayarwa mutane kai akan matsayin masu takaba, waɗanda idan suka tashi yin takaba mata da yawa in sun yi kwana 40 sukan samu rubabbun malaman da suke ba su fatawa kan ya halatta su fita a lokacin da suka yi 40. To takaba a shari'ar musulunci, abin da Qur'ani ya tabbatar da shi shine walladhina yatawaffawna minkum yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Shari'a musulunci ana takaba ne wata 4 da kwana 10. Saboda haka takaba bayi da kwana 3, bayi da sati 1, bayi da sadakan 40. Abinda shari'a ta tabbatar shine mai takaba ta zauna a gidanta, babu fita, babu ado, babu sa kaya na kyalkyali, babu sa jambaki, babu sa kaya mai ɗaukan idanu. Kuma kazalika ba a yadda wani ya zo ya neme ta ba.
Idan tana da bazauri, ba shi halatta ka je mata wato ainihin ziyara, daga nan kuma ka gwada cewa kana son ta. Sai dai Qur'ani ya baka dama akan cewa babu laifi ka zo da jirwaye da kaman wanka. Yawa, ka gwada mata cewa kai, amma Allah ya ji kan mijinkin nan, da za a samu mata kamar ki, falillahi alhamdu. Yau daga nan ka wuce nan sai ka tsallaka. Ina fata an fahimta. Ko ka riki kuɗi ka ba wa ɗanta ₦10,000. Kaga lokacin da aka yi kyautan 10,000 wa ɗa, ba wa ɗan aka yi ba, wa aka yi? To daga nan sai kai gum da bakinka. Shine Allah madaukakin sarki yake faɗa akan cewa wala ta'zimu uqdatun nikah hatta yablugha alkitabu ajala. Saboda haka ba kwa kulle yarjejeniya na aure da su face sai sun gama takaban su wata 4 da kwana 10. Saboda haka yana da kyau mu wayar da kan matayen mu gaba ɗaya da sauran ƴan uwa, ba a fita a takaba sai an yi wata 4 da kwana 10. Ina fata an fahimta.